Ba wanda aka yi wa dole sai ya shiga Triple R Kannywood, kuma ba wanda aka yi wa dole cewa wai dan ya tafi za a ce wai dole i dawo. Wasu ma so suke su shiga, amma mu mun ji mun gani. Dan ni duk al'amura na ma da ka sani na ajiye su gefe, ina nan a cikin tafiyar APC, sai bayan kuma zaɓe da izinin Allah zan ɗora daga inda na tsaya, saboda me? Na shirya, na ce zan yi. Bola Ahmed Tinubu shi nake yi kuma shi nake so, ba don komai ba, domin me? A siyasance ina son sa, kuma na ga zan iya yin tafiyar APC. Duk mutumin da ya wani fata ko na mutu ko ba ni da lafiya ko ka zage ni, ban taka ma ba, ban zubar ma ba, ba na nufin kowa da sharri, ba na kwana da kowa. Duk mutumin da yake nufi na da wani mugun sharri ko mugun zato, ina roƙon Allah ya tsare ni, ya kare ni, shi kuma ya shirye shi. Ana ta kiraye-kiraye, ana cewa ban da lafiya ko na mutu. Wallahi waye gari ne ni ma na sami wannan ƙalubalen. To amma duk ɗan adam wayanda ya yadda da Allah kuma ya yadda da alƙiyama, ya yi imani ga Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya yi imani za a tashi alƙiyama, to zai ta ganin ƙalubale. Ba don komai ba, domin ita kanta jarrabawar kanta sai wanda Allah yake so zai jarabta, sai ya ga ya jarabtar za a yi ma. Wani za a jarabce shi da ɗansa, wani za a jarabce shi da dukiyarsa, wani za a jarabce shi da ɗaukakarsa, wani kuma za a jarabce shi ne kawai saboda me? Saboda Allah ya niyya ya jarabce shi ne, shi ba komai ba kuma ba kowa ba kuma ba yi da komai ɗin, kawai Allah zai jarabce shi saboda ya nuna masa shi shine Allah. To dalilin da ya sa ka ji na yi wannan maganar ita ce, wannan ba shi ne na farko ba, kuma ba a kaina aka fara ba, ba wanda ba a yi wa ba.
Amma ka kwanta rashin lafiya ɗin?
To ni dai na san ban kwanta wata rashin lafiyar komai ba, kuma inda na kwanta, kai ma tunda muna tare da kai, ba ma ɗaukar kwana 5 ko 6 ko sati 1 ko sati 2 ba mu yi mu'amala ta waya da kai ba, ko da ta gaisuwa ce. Ba wai don za mu yi harkar jarida ba, a'a, mu'amalan mu kyakkyawar mu'amala ce da ni da kai da kuma kowa. Inda ina da wata larura, kai da kanka za ka sani. Ni lafiya ta ƙalau, amma kuma ban san gobe ba. Wani baya ɗora wani cuta, kuma wani baya ɗora wani lafiya, wani baya ɗora wani arziki, wani kuma baya talauta wani. Wane ne yake wannan? Allah ta'ala shi kaɗai shi yake da ikon wannan. To shi yasa baya damuna wannan abin ne in an mun, kuma ba wanda ba a yi wa, ba wanda ya tsira. In dai a ƙasar mu ne, mai arziki bai tsira ba, talaka bai tsira ba, mai mulki bai tsira ba, kowa ana masa. In zagi ne, ba wanda ba a zagi, wanda ma baya duniya ana zaginsa. Don wani za ga ya kai shekara 40 ko 60 ba abin da ya sa gaba sai addini ya sa a gaba, ilimin addini da kuma gwagwarmaya akan tafiyar Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Kana ta
Amma ina zuwa, amma wani can gefe ɗaya, saboda ba su haɗa aƙida ɗaya ba, sai ya ce mar yana wuta. An yi wa mutane da yawa bayan Allah wannan. Wannan abu ne ruwan dare. Eh.
Kuna ta fuskantar suka dangane da tafiyar ku na Bola Ahmed Tinubu.
Eh.
Shin har yanzu kana kan bakanka na tafiyar Bola Ahmed Tinubu na zaɓensa a shekara ta 2027, ko dai ka sauka?
In Allah ya ina nan akan aƙida ta Bola Ahmed Tinubu, shi nake yi kuma shi nake so, ba don komai ba, domin me? A siyasance ina son sa, kuma na ga zan iya yin tafiyar APC. Ba wanda ya sa ni, ni ne ra'ayi na sa kaina na ce zan yi tafiyar, kuma ba tun yanzu na shiga ba, na daɗe a cikin jam'iyyar APC. Ba wai ni farin shiga ba ne ba, dan wake a otal, a'a, ba shi ba ne, na daɗe a cikin jam'iyyar. Dan duk abin da na fara, in Allah yadda sai na ga inda aka tsaya.
Tafiyar ku ta Triple R na ci gaba da samun suka daga wajen wasu, kuma wasu na ganin cewa kamar ko wani ibtila'i ne ya shigo cikin tafiyar, yadda zaka ga mutane suna ta fita. Wasu sun fita shekaran jiya, shekaran jiya wacce wasu sun fita, yau ma an samu waɗanda suka fita suke ikirarin cewa an ɓata musu ne.
To.
A tunaninka menene ya janyo wannan matsala ta fice-ficen mutane daga tafiyar taku?
Usman Mu'azu, zan dawo baya. Bakinka ya sari ɗanyen kashi da ka ce ibtila'i. Shi yasa kullum ake son idan mutum ba zai faɗi alkhairi ba ya shiru.
Ba faɗa ta ba ce, faɗar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce auliya sumut, in ba za ka faɗa alkhairi ba kai shiru. Kuffa alaika haza, ka kiyaye harshenka domin harshe masifa ne. A rayuwa duk mutumin da ya ɗauko tafiya sai ya samu ƙalubale a cikinta, kuma ba a gama fita ba, wasu ma za su fita, kuma ba baki ne ba. Domin me? Domin ita rayuwar duniya idan mutum zai shige abu kowane iri ne, sai ka shiga da abu ɗaya ko abu biyu ko abu uku. Inna Allaha ma'as sabirina, Allah ya ce yana tare da masu haƙuri. Duk abin da ka ce a rayuwarka ta duniya sauri za ka yi, to babu nasara a cikinsa, sai ka yi abu biyu zuwa uku: haƙuri, juriya, riƙon amana, kuma yi da gaske. Kuma za a yi ta fita, amma duk wanda ya yadda zai yi tafiya kowace iri ce, ko ba ta Triple R Kannywood ba ce, ko kasuwanci, ko karatun boko, ko menene, in dai ba za ka ɗauki wannan ba, na farko haƙuri da juriya da kyakkyawan niyya, to dole akwai wasu abubuwa da za ka gani sai ka ga kai sun ci karo da abin da bai ma ba. Kuma shi kansa addini ma ba ci aka yi maka dole ba fa, tunda Allah subhanahu wataala alqur'ani, bismillahir rahmanir rahim, wa alqur'ani, wa man sha'a falyumin faman sha'a falyakfur inna a'tadna lizzalimina nara. Aya alqur'ani ce. Shi kansa addinin ma fa ba wai tafiyan neman duniya ba, a'a, ya ce in ka ga dama kai imani, kuma in ka ga dama ka kafirta. Ba wanda aka yi wa dole sai ya shiga Triple R Kannywood, kuma ba wanda aka yi wa dole cewa wai dan ya tafi za a ce wai dole i dawo. Wasu ma so suke su shiga, amma mu mun ji mun gani, dan ni duk al'amura na ma da ka sani na ajiye su gefe, ina nan a cikin tafiyar APC, sai bayan kuma zaɓe da izinin Allah zan ɗora daga inda na tsaya, saboda me? Na shirya, na ce zan yi.
Miliyan 200 da aka ce gwamnan Gombe ya ba wa tafiyar ku, har waɗanda suka fita suke ganin cewa ya kamata a raba wannan miliyan 200 da su da motoci guda uku da aka bayar. Shin kana ga kuma sun ce ba a gaya musu ba kafin su shigo wannan tafiyar cewa idan mutum ya fita ba shi da wani gado ko ba shi da wani kaso da za a ba shi na tagomashi?
Usman Ma'azu, tsakaninka da Allah da ya halicce ka, a gabanka aka ba da kuɗin, ko kuma a gabanka ƙungiyar take tafiyar da al'amuran, a cikinta kake?
A su waɗanda suke ciki, waɗanda suka ziyarci, waɗanda suka fitar ɗin, su ne suke cewa an ba da miliyan 200 wanda ya kamata a raba har da su, kuma ba a raba da su ba.
Su suka gaya ma na ce, ko kuma kai a cikin tafiyar Su suka gaya ma.
Su ne suka faɗa.
To, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Karka ce an yi ba ai ba, kar ka ce ka ji baka ji ba, kar ka ba da shaida dukkanin wani abu da baka tabbatar ba, ba a gaban ka akai ba. Ka ce an ba da kuɗi, kai kana da tabbacin an bayar, a gaban ka aka bayar?
Waɗanda suka faɗa, ai ni ba a bayar.
Ai wani idan yana so zai bata abu, Usman Ma'azu, komai zai iya cewa.
Mu ji daga wurinka ai, tunda kai kaga kana cikin wannan tafiya tsamo tsamo, kuma ka ce baka nadaman yin tafiyar, kuma kana ci gaba da tafiyan, kuma zaka ci gaba da.
In Allah ya da ina roƙon mata tafiyar ta yi albarka, kuma za a yi ta yin ta da mu. Kuma muna kira insha Allah da duk wanda ba kyakkyawan manufa ce a cikin tafiyar ba da zai, saboda mu mun hango alherinta. Kuma in Allah ya da abin da fa ake so kullum, Usman Ma'azu, ko kana cikin al'amari ko baka cikin al'amari, ka rinka yi wa abu kyakkyawan zato, sai Allah ya taimake ka a cikin wannan al'amari.
Amma kai ma kana cikin jagororin tafiyar Triple R.
Ina
Kana da yaƙinin cewa waɗanda za su shigo ɗin ana gaya musu tsari da dokokin shigowa da kuma dokokin fita ɗin?
Akwai ka taɓa ganin an zauna abu ba doka? Akwai constitution mana na ƙa'idoji. In ka shiga ga dokar, kuma idan kai kaza ga dokar ka, idan kuma aka ce kaza ga kaza, ai akwai wannan. Ba mamaki su da suka gaya ma wannan maganar sun ci karo da abin da ya saɓawa dokar, shine suka ga ba za su iya juriyar wannan dokar ba. Tun kan abin ya nisa sai suka ce sun fita. Kuma kar ka ga laifinsu, da suka tashi ma wani caye yana wa abin fatan alkhairi ya fita, shikenan. Yau mutum ko caye yau gunki zai rinka bautawa, ba za ka yi masa dole ba. Wanda zai maka dole Allah ne, to shi ma bai wa ɗan adam dole ba, sai ya saukan maka da aya guda. In ka ga dama ka imani, in ka ga dama ka kafarta, amma ya tare da wutarsa ta azaba daban, iri daban-daban, ba tilas. Ko yanzu duk wanda yake so zai shiga, a buɗe take, kuma sai an ma zaɓa wajen shigowar, saboda ai ba wai kawai abu ake wai bagagada bagada ba, akwai kuma sanda za a zo kowa da kowa ma ya zo ya shiga cikin tafiyar. Mu mun hango amfaninta da izinin Allah.
Amma tafiya ce da take buƙatar mutane, kana tunani akwai wani lokaci da za ku rufe?
A misali yanzu ai kaga an fara da artist da mawaka, haka ne, da kuma mawallafa da kuma ainihin 'yan TikToker aka fara. Kuma akwai ɓangaren da za a zo state state na jama'a, ko kuma gari gari, ko unguwa unguwa, kowa da amfaninsa ga duk mai son ya shiga cikin tafiyar. Abin ne aka ɗauko shi a hankali a hankali, ta Bature ce step by step.
Amma a al'amarin naku, kana ga kamar al'ummar Najeriya sun karɓi wannan tafiya taku?
To, Allahu a'lamu. Allah fa shi yake ba da mulki ga wanda ya so, haka ne, kuma ya ƙwace ga wanda ya so. Ita wannan jam'iyya ta APC, duk da ake ta kuka ba a so, ba a so, wane ne, Allah ne ba Tinubu mulkin nan, haka ne, haka ne. Kuma in ya so yadda ya so, duk duniya ba wanda ya isa ya sa ko ya hana. In ma ka ce ba ka so, Allah ne ya bashi. In ma ka ce kuma kana yi, nan ma Allah ne ya bashi. Me to in an yadda a cikin tafiyar mulki kowa da irin kalubalen da yake zuwa da shi.
Amma kamar ba laifi ba ne idan mutum ya ce ba zai yi tafiyar ku ba, ya je ce zai wata tafiya, kamar ai bai zama laifi ba ko?
Eh, bai zama laifi ba in dai ba za ka shiga cikin hurumin mu ba, mu ma ba za mu shiga cikin hurumin ka ba. Dan ka fito yau ka ce kai ga jam'iyyar da za ka yi daga Kannywood, shikenan, Allah ya kiyaye umma ta gaida Asha. Mu ma dan mun fito mun ce ga jam'iyyar da za mu, yau na fito na ce APC nake, shikenan. Usman Mu'azu, gobe sai ka fito sai ka ce suna na Usman Mu'azu ne kuma Abgazan, sai mu faɗa. In dai ba wani abu ne a ranka ba, tsakani fa da Allah, sai in je in zage ka, sai in je in ci mutuncinka, sai in je in ɓata ka? Mu tsaya, kowa ya tsaya a matsayinsa. Duk abin da za a yi sai a fuskanci Allah, sai kaga an yi nasara kuma an zauna lafiya.
Wani fata za ka yi wa 'yan uwanka 'yan Kannywood waɗanda suka karɓi wata tafiyar?
Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi har kaina, kuma ban hana su ba, kowa ya je ya ra'ayinsa. Tunda dokar ƙasa bata hana ni ba in fito in ce ga abin da nake so, bata hana ni ba.
To amma menene saƙonka ga kuma al'ummar da suke cewa ka mutu, ko kuma ana cewa ka kamu da wata rashin lafiyar da ba a san wace bace?
Wannan kuma duk mutumin da ya wani fata ko na mutu ko ba ni da lafiya ko ka zage ni, ban taka ma ba, ban zubar ma ba, ba abina ka siya ba, ko kuma na siya abinka, ko na riƙe wani haƙƙinka, ka je ka zagen ko ka ci mutunci na ko kai min sharri, ba komai. Ba ni da ƙarfin da zan rama, ba ni da gatan da za a rama min, amma wanda ya halicce ni, Allah mai kowa mai komai, darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, albarkar Ka'aba, albarkar irada, albarkar tsarkin mulkin Ubangiji, ba na nufin kowa da sharri, ba na kwana da kowa. Duk mutumin da yake nufi na da wani mugun sharri ko mugun zato, ina roƙon Allah ya tsare ni, ya kare ni, shi kuma ya shirye shi.
A ƙarshe, akwai waɗanda suke gani wannan tafiya da kuke yi ba don al'ummar Najeriya kuke ko mafitar Arewa ba. Me za ka ce a kansu?
To, lokaci zai yi. Idan al'umma nake, in dan kaina nake, lokaci zai yi, in Allah ya da Allah zai nuna. Tunda ai ta fara fitowa, wanda suke zuwa suna sukan lamiri na, abokanan sana'ar ta wanda muke mu'amala tare da su, duk sun lokaci zai yi kuma za ta fasu, kuma an fara gani. Dama na cin Allah yadda lokaci zai yi, kamar yadda suke zuwa suna kaza kaza kaza, APC kaza kaza, muna nan kuma mu ma mun ga abubuwan da suka ɗauko na tafiyarsu da za su yi, ba za a hana su ba. Wannan kuma alƙalai su ne yan kallo da sauraro da al'umma su ne kuma alƙalai.
Akwai malaman addini da suke yi wa tafiyar ku, wani lokacin sai ka ji suna faɗan wasu maganganu waɗanda ba su dace ba a kanku, musamman 'yan fim da mawaƙa. Me za ka ce ga irin wannan abu kuma?
To ai shi addinin Musulunci ba rigima ba ne. Addini an nasihatu nasiha ne. Shi kansa addinin Musulunci da kake gani, da ta ƙarfin tuwo aka zo wa al'umma da shi ba da nasiha ba, da bai je inda zai je yanzu ba. Idan ka ga mutum ya yi ba daidai ba, ba a ce ka tsine ma ko ka la'ance shi ba. Wallahi duk wanda ya la'anci ɗan wani ko ya tsine wa ɗan wani ko kai wa wani sharri ko kai wa wani ƙazafi abin da bai ji ba ya gani, kafin ka mutu insha Allahu, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗa, wannan abin da kai wa mutum ƙazafi ko sharri, zaka aikata shi ma irin wannan abin.
DW Hausa, Hausa, Hausa.